Da aka yi na jagoran musulunci na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei, wanda Allah ya sa waɗannan azzalumai suka kai masa hari jiya kuma suka kashe shi. Muna fata Allah ya karɓe shi a matsayin shahada. Wannan yana nuna cewa wato da Isra'ila da Amerika to fa sun darfafi musulunci. Kuma duk mutumin da ya zamanto yake jin baya jin raɗaɗi ko baya jin komai in an kashe ɗan uwansa musulmi a bisa saɓanin fahimta da take tsakanin musulmai, to amma duk musulmi da yake jin baya jin raɗaɗi idan an taɓa ɗan uwansa musulmi, to lallai hakika imaninsa yana da matsala kenan a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi Huzaifatu bin Yaman, yana cewa man lam yahtamma bi amri muslimina falaysa minhum. Wanda duk bai je yana damuwa da al'amarin musulmi to baya cikin su shine. Saboda haka dan sabanin fahimta ta haɗa ka tare da mutum ɗan uwanka musulmi, to lalle bai kamata ya zamanto a ce har ka riƙa jin farin ciki ko murna in yana shiga matsala ba. Kuma wannan yana nuna mana cewa yanzu Amerika da kuma Isra'il sun yi haɗin kai domin so suke sai sun ga sun dagula ko sun cakuɗa ga baki ɗayan Gabas ta Tsakiya. Saboda abin da ke akwai a ciki shine sun san cewa in suna taɓa wasu ƙasashe ana ƙyale su, to akwai wasu ƙasashen da in an taɓa su ba za su ƙyale ba. Daga cikinsu akwai Iran. Sannan kuma da suka tashi sai suka zo suka kakkafa abubuwansu, sansaninsu na sojoji ne, kamfaninnukansu manya a ƙasashen da suke kewaye da Iran. Yadda idan Iran ta tashi sun ce to bari ta rama akan mumtalakat, wato kayayyakin mallakar da Amerika ta mallaka, amma su ma a ƙasashen musulmi. Kaga kenan abin da take magana a kai tana nufin cewa bari ta yamutsa baki ɗaya wannan yankin kwata-kwata don ya zama an yi haka. Amma duk da haka wannan Allah subhanahu wataala ya fi su, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Allah dama ya gaya mana cikin suratul Isra'i. Kullum ina gaya mana wannan ayoyin cewa duk yadda ake ganin kasaitar Isra'il da yadda take samun goyon baya daga ƙasashen duniya, saboda ta kai ga idan ana zaune a Majalisar Ɗinkin Duniya ana tattaunawa taron Majalisar Ɗinkin Duniya, idan aka samu wani daga cikin waɗansu mahalarta taro ya tashi yana yin suka akan Isra'il, nan take za ka riƙa ganin ƙasashe suna naɗe fayil ɗinsu, wakilan ƙasashe suna fita daga wannan zauren majalisa, wai an taɓa Isra'il. Amerika ita ma kai tsaye za ta ce ba ta yadda ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, amma sauran ƙasashen da ba su yi kawai sai ba za su yi ba, sai kawai su ta naɗewa wannan ɗinsu, wai ba za su ji ana zagi ko suka Isra'il ba. Haka za su ta zarewa da ɗaya da ɗaya, sai ka ga an bar sauran, haka za a zauna a kai. Wannan duk ba wani abu ne, goyon baya da suka samu. Allah yana gaya mana cikin suratul Isra'i yana cewa wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna 'uluwan kabira. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna 'alaykum 'ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Thumma radadna lakum al-karrata 'alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Fa idza jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulu al-masjida kama dakhaluhu awwala marratin wa liyutabbiru ma 'alaw tatbira. Asa rabbukum an yarhamakum wa in 'udtum 'udna wa ja'alna jahannama lil-kafirina hasira. A wannan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun riga mun zartar da hukunci akan banu Isra'ila a cikin littafin nan a Taura, ko duk littafin da Allah ya sauka, cewa za ku yi ta'addi a ban ƙasa har sau biyu, kuma za ku ɗaukaka ɗaukaka babba. Idan ta farkon ta zo, za mu aiko muku waɗansu bayin mu ma'abuta tsananin ƙarfi su kutsa har cikin gidajenku. Wannan alkawari ne wanda yake tabbatacce, wanda aka ce zuwan Sayyidina Umar da karɓe Baitul Maqdis da wajen daga wajensu, ko zuwan Salahuddin Ayyubi. Haka sannan Allah ya ce to sun ba wadanda da kuma karrata alaihi, sannan muka sake maido muku kome a kansu wanda suka rinjaye ku, kuka dawo kuka ƙara yin ƙarfi. Wa amdadnakum bi amwalin wa banina, muka taimake ku da ƴaƴa da dukiya.
Dukiya yanzu mafi yawan tattalin arzikin duniya za ka samu duka a hannun Yahudawa yake. Saboda haka haka yake wa bani da kuma da 'ya'ya. To duk mutanen da in an taɓa Isra'ila suke jin haushi, 'ya'yan Isra'ila, ko da ba su ne suka haife su. Waje an lakum aksara da fiya, muka sanya ku ne mafiya yawan jama'a, domin Amerika ƙasar da ta fi girma, ƙasar da ta fi fawa a duniya tana bayan ku. Kaga waje an lakum aksara da fiya ke. Allah ya ce to in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun kyautata dan kanku, wa in asatum falaha, in kun muna ma dan kanku. Fa idza jaa wa'dul akhirati, idan alƙawari na biyu ya zo, liyasuqu wujuhakum, za su muna da fuskokinku, wani yadkhulul masjida, kuma za su ƙara shiga masallacin kama da kalubur wala marratin, kamar yadda suka shige shi a farko, wani yutabbiru ma alau tatbira, sai sun halakar da dukkanin ɗaukakar da kuka samu halakarwa, sai sun lalata, sun ɓata wa'annan abubuwa. Asarar kuma an yarhamu ya yi wanda ya ce to Ubangiji ya kusanta ya ji kanku. Wa in uttum, in kuma kuka koma, udna, mu ma za mu komo. Waje an na jahannama lil kafirina masira, ko mun sanya jahannama ta zama ita ce shimfiɗa ko abin da aka tanada wanda za a kai mutumin da nan ne za a aje shi da mai ta nawa mai haɗu wa min fawqihim lawash. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana wannan abu. Duk abin da ake gani a yi haƙuri, in Allah ya yarda Allah zai taimaki addininsa, kuma nasara tana tare da musulunci da musulmai. Kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara wa ƙasar Iran ƙarfin gwiwa da jajircewa da tsaya ta fuskance su, wanda in Allah ya yarda kuma nasara tana nan tare. Kuma ƴan uwa al'ummar musulmai a ci gaba da addu'a, kuma Allah ya sa su kuma a manya-manyan ƙasashen musulmai, Allah ya sa su haɗa kansu. Wannan tsoron da hukun duniya wa karahiyatul maut da manzon Allah ya faɗa, dama ya ga mana hadisin Sauban da su Abu Hurairah, yana cewa yushiku an tatada'a alaikum sa'irul umami ka tada'i al-aklati al-qasfa, ya kusanta ya zama sauran al'ummai za su dukufa a kanku kamar yadda masu cin abinci suke kewaye akushi, kowa yana ɗiba, kowa yana ɗiba. Suka ce a min qillatin inna ya Rasulullah, to Allah saboda kankantar mu ne, babu da yawa ne? Manzon Allah ya ce innakum kathir, kuna da yawa, walakinnakum gusa'u ka gusa'i sayl, sai dai matsalar ku kamar kura kuke wacce za ta zo ta yi daga baya ta wuce, babu wani ma'ana a cikin yawan. Haka abin da a Sheikh Malam Sahib da mai Allah ji kansa yake cewa yawan sweet kampo. Eh, ai na mun san sweet kampo ko? To yawa irin na sweet kampo shi za ka ga shi kuru, amma da ka ɗauka ka sa a baki sai ka ji kawai ya roƙa shi. Haka ya ce. To saboda haka walakin ku kusa ka sa'i sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yunzawul haibatu min suduri aduwikum aw yunzawu min suduri aduwikum al-mahabata fikum. Yace wai jin tsoro ko ganin kima ko kwarjini ko cika ido naku da sai a cire shi daga zukatan maƙiyanku, ko kuma a zuciyarku, wa yuzau fi qulubikum al-wahan, a cikin zuciyarku sai a samu mai wahanu, wahanu, rauni. Suka ce ah, wa mal wahanu ya Rasulullah? Suka ce me rauni ne ya manzo Allah? Manzo Allah ya ce musu hubbud dunya wa karahiyatul maut, tsabar son duniya da kin mutuwa, jin tsoron mutuwa. Kaga jin tsoron mutuwa ko mutuwa ne ita ce yaƙini ko da zuwa ga shi mun magana wa abu da baka ta ya ce ka yaƙini, mun fasara shi mafi ingancin fasara ita ce mutuwa. To ya ake yin ake kin abin da yake yaƙini? Umar ibn Abdul Aziz yana cewa ni ban taɓa ganin yaƙinin da yake kama da shakku a wajen mutane ba kamar mutuwa. Ga ta yaƙini, amma in ka ga yadda suke tafiyar da rayuwarsu kamar shakku ake yi akan shin za ta zo ko ba za ta zo ba. Ga shi kuma ita ce haƙiƙani guda ɗaya wacce har waɗanda ba su yi imani ba su yarda da ita. Ai ka ga waɗanda ba su yarda da tashin alƙiyama ba ta su a idza mitna wa kunna turaban wa izaman inna la mabusun aw inna la mabusun, abin da suke magana akai tashin alƙiyama, amma sun ce in mun mutu kenan sun yarda. Har wanda ya ce yanzu wannan rididdigaggen kashin za a tada shi, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'izama Wa hiya ramim. Kaga bai ya tabbatar da cewa za ta mutu ne ta riddige, amma ya kai wato shakku yake akan za a tada ita. Kaga gashi an tabbatar da mutuwa, an yarda da ita, kullum yi ake yi. In kana tare da babanka ya tafi ya barka, kai in ma kana ganin abun tsufa ne, kana nan sai ka ɗanka ya rasu, kana nan ka ga wannan ɗinka ya kakanka ya rasu, wancan ɗinka ya rasu. Kenan dai duniyar nan ba za ta bari ba, wanda ta iya ɗaukar babanka to wallahi ba za ta ƙyale ka ba, kai kanka ka sani. Amma me yasa ake shakku? Me yasa ake tsoron abin da an san dole a kai shi? To wannan shi ne babbar matsalar da ta same mu kenan, ta samu ƙasashen musulmi. Sai zama wannan san duniya tsabarsa, kuma ga gudun mutuwa. Ita kuma mutuwa dole ce, tunda ita ce yaƙini. Muna fata Allah subhanahu wataala ya taimaki musulunci da musulmai. Kaga bayan sun ga sun rugurguza a Falastin, sai da suka ga duk wani abu mai kyau mai motsi a rugurguza shi. Suka bi jagororin ta waɗanda za su iya yi musu karan tsaye, suka riƙe yi musu ɗauki ɗaya. Sannan suka bi waɗanda suke taimakawa a Falastin kamar su Hezbollah, suka yi ta kashe manyan su, irin su shi shugaban nasu Hassan Nasrallah da sauran mutane suka yi ta kakkashewa. Iran din kafin su fara kawo mata hari sai da suka riƙe yi mata ɗaya ɗaya ɗaya, manya-manyan su Qasim Sulaimani da manyan mutane aka yi ta ɗauke su saboda su samu dama a kan wannan abu. Duk zaton su wannan abu zai iya ƙwatar su daga hannun Allah. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba da nasararsa da taimakonsa ga dukkan musulmai da musulman duniya. Waɗanda suke masu rauni Allah ya karfafe su, waɗanda suke masu ƙarfi amma masu tsoro Allah ya dakar da zuciyarsu, waɗanda suke masu ƙarfi, masu wadata, masu faɗa a ji, amma munafurci ya hana su fito su nuna cewa ba su yarda da zaluncin da ake yi ba. To Allah Ubangiji ya cire wannan munafurci ko kuma ya haɗa su baki ɗaya da kafiran ya gama da su. Dama inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. To ya haɗa su baki ɗaya ya mana maganin su. Albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.